Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka. Babi na 20. Washegari tana zaune da safe. Akif na cinyarta. Har yanzu zazzaɓi ya ƙi barinsa. Tana jin hayaniya na tashi cikin gidan, amma ta ƙi fitowa. Tana zaune suka shigo shi da gimbiyar shi. Hotuna ya watsa mata. Shegiya karuwan banza. Zaina ta ce tana jifanta da mugun kallo. Fuska ƙunshe da murmushi. Kallon hoton ta yi ta ga ita ce da Sanabil lokacin da suka fita da Ummi. Ta yi tuntuɓe ya tare ta, sai ɗayan lokacin da suka fita da yamma da shi. Maganar ne ya katse ta. Na gode da abin da kika ja min Jidda. Da aure na kike cin amanata. Na gode, ki je, na gaji. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ɗagowa ne ina murmushi. To sai me in ka sake ni? An ce maka zan jawo shi ne ko kuma zan yi ihu? Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka raba ni da wannan ƙangin. Ya Allah, sharrin zina da ake bina da shi. Ubangiji Allah ka yafe min. Allah ka sa su gane. Wa ke miki sharri bayan ga zahiri? Ke ce fa kwance jikin wani ƙato da aure na, amma kin cuce ni. Allah ya isa. Na sake ki saki uku. Ki fito ki bar min gidana. Murmushi ta sake yi. Insha Allah yanzu kuwa me na tsinta a gidan banda baƙin ciki da masifu? Allah yana kallo zaluncin da kai min kai da matanka. Allah baya barci sai ya saka min wallahi. Ba zan taɓa yafewa ba. Rayukan ‘ya'yana biyu da nake jin ƙaunarsu ba. Fita ya a ɗakin takowa Zina ta yi gabanta. Ya kika ga wasan? Na yi carry off. Abin wani sarkin kuma gwara ki sake hawayen ki daina matsewa. Kallon sama da ƙasa na mata. Insha Allahu ba za ki taɓa ganin kukana ba. Duniya ce Zainaba, ta ishi kowa riga da wando. Bare mu da muke cikinta. Na barki da Allah, na barki kuma da fitowar rana da faɗuwarsa. Haƙiƙa ba zai taɓa barin ki ba. Kayanta ta haɗa na sawa tare da na Akif da ke zaune yana kallon maman shi. Na kwashe kaya. Tana gamawa ta kashe duk wani kayan wutan ɗakin tare da goya shi. Fitowa ta yi tana jan jaka. Za ta fita ya kwance goyon tare da karɓan jakan shi. Ɗa nawa ne, ba da shi kika zo ba. Za ki iya tafiya. Wannan ne kuma baka isa ba wallahi. Ka bani ɗana. Ta faɗa tare da kai hannu za ta karɓi yaron. Mari ya kifa mata tare da bawa Zaina yaron. Tashi ki bar min gida. ‘Yar iska kawai. Jan ta yi da jakar kayanta har waje tare da kulle ƙofar falon. Wani irin kuka na saki tare da buga ƙofar. Ka bani ɗana Ibrahim. Kuka take sosai. Ganin ya ƙi buɗewa ya sa ta shiga motar ta a guje ta bar gidan. Ikon Allah ne kawai ya kai ta Kaduna. Da ƙarfi take danna hon. Ba shiri mai gadi ya buɗe mata. Tun kafin ya gama buɗewa ta danno hancin motar ta da gudu. Ya matsa ko gama daidaita tsayuwar motar ba ta yi ba ta fito a guje ta yi cikin gidan. Ummi na zaune ta ga mutum ya faɗo. Tana shirin magana ta ga Jidda ce. Ke lafiyar ki kuwa? Zubewa ta yi a ƙasa tare da riƙe ƙirjinta tana jan numfashi. Da sauri Ummi ta yi kanta. Don Allah ya bani yaro na. Wallahi ba zan iya barin shi cikin wannan gidan ba. Ummi, yaro na. Gyatsa mai haɗe da aman jini ta yi cikin tashin hankali. Ummi ta ƙwalawa ya ga na kira. Da sauri ta fito. Maza taimaka mu kai ta asibiti. Girgiza kai Jidda ta yi cikin fitar hayyaci. Akif, Ummi, don girman Allah. Zubewa ta yi jikin Ummi, numfashinta na shirin barin gangan jikinta. Da sauri suka fita da ita. Motarta da ke buɗe suka saka ta. A guje Ummi ta figi motar. Suna isa emergency aka shiga da ita. Sai lokacin Ummi ta fara neman waya. Dole sai gurin nurse ta ara ta kira wayar iyanmu. Tana ɗauka ta ce, Saudat ce iyata. Ga Jidda ta zo cikin mawuyacin hali. Ki binciki Nafisat me ya faru. Kar 'yar mutane ta mutu domin aman jini take. Sunan ɗanta kawai take ambata. Ban san me Arab ya mata ba. Ina zuwa. Kashe wayar ta yi tare da bawa nurse sannan ta yi godiya. Da ƙyar suka mata allurar bacci.
Domin surutu take musu tare da fusgewa tana son fita. Ku bar ni, ni lafiya ta lau. Ku bar ni na ɗauko yaro na. Abin da take faɗa kenan. Idanuwanta na rufewa. Wayyo Akif ɗina, ba shi da lafiya. Zane min yaro tayi, Allah ya isa. Rub idanuwanta ya rufe tana sauke numfashin. Alamun alluran da suka mata yayi nasarar sa ta bacci. Likita na fitowa Ummi ta tare ta. Ofishinta suka nusa. Tsaban tashin hankali Ummi ta kasa zama duk da ta ce ta zauna. Doctor, ba zan iya zama ba. Faɗa min wani hali ‘yata take ciki, me ya faru da ita? Rubutu likitan ta yi sannan ta ce, Ummin Halima, zuciyarta ya kumbura sosai, jininta ya sake hawa fiye da na baya. Tana ɓoye abu a zuciyarta. Dalilin da ya sa haka kenan. Hoton da aka ɗauki zuciyarta doctor ta tura mata. Zubewa Ummi ta yi saman kujera tana kallon yadda zuciyarta ya kumbura. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, wani irin hawaye ne ya zubo mata dalilin tashin hankali ya sa ƙaramin cikinta na wata 2 ya ɓare. Rintse ido Ummi ta yi tare da faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Takardar da ta yi rubutu ta tura mata. Muna buƙatar wa'innan abubuwan yanzu. Miƙewa Ummi ta yi ta fita da sauri. Ta dawo zuwa wani lokaci za ta farka. Insha Allahu zuwa gida. Gida Ummi insha Allahu zuwa dare. Gida Ummi ta koma tare da Yagana. Wayarta ta ɗauka ta kira Halimatu da Hanisa ta sanar musu abubuwan da za ta buƙata. Ta ɗauka tare da kuɗi ta koma asibiti. Washe gari sai biyun rana alluran ya sake ta. Miƙewa ta yi a zabure. Da ƙarfi take son sauka daga gadon. Ummi da ke sallah ba shiri ta yanke sallah tare da riƙe ta. Yadda ta miƙe ne ya sa jinin zubowa sosai. Girgiza kai ta yi tana cije leɓen jin yadda maran take ƙullewa. Halimatu ce ta shigo da kulan abinci. Ganin halin da Jidda ke ciki ne ya sa ta ajiye kulan da sauri ta ƙarasa. Hanisa da ke bayanta ne ta juya domin kiran likita. Don Allah ki natsu Jidda, Ummi ta ce tana sake riƙe ta sosai. Girgiza mata kai ta yi, ta ya zan natsu, yarona na cikin mawuyacin hali? Ki faɗa wa Ummin Ummi, ta ya zan samu kwanciyar hankali? Yarona na gurin matar da ta yi iƙirarin sai ta kashe shi. Wa ya san me ta masa yanzu? Yaron da magana ma bai iya ba. Wallahi gwara da cikin ya fita. Wannan ai masifa ce. Wallahi ki faɗa wa Ibrahim ya bani yarona. In ba haka ba kotu ce za ta raba mu. Ya dawo min da yarona. Har mari na yayi da zan ɗauki Akif. Ki kalli yadda ya shimfiɗa min hannun shi jikina. Wallahi ba zan bar musu ɗana ba, ki faɗa mishi ya bani yarona kafin hukuma ta shigo ciki. Magana take tana jijjiga kai tare da cije baki tana son ƙwacewa. Na ji, ki shiru, zai baki ɗanki, me ya haɗa ku? Saki uku ya mun. Zaman dirshin Ummi ta yi a ƙasa. Inna lillahi, saki ɗai-ɗai har uku. Hannu Halima ta ɗora a kai tare da buga salati. Hanisa da ke baya ta ce, amma uncle ya yi asara. Halimatu ta ce, babba ma kuwa. Da uwa Ummi ta musu, zan ci gidanku. Shiru suka yi. Ganin doctor ta shigo duba ta ta yi sannan ta ce, ki daina motsi mai ƙarfi, jikinki ba ƙwari fa. Kallon baki san me kike ba ne Jidda ta mata sannan ta ɗauke kanta. Zan sha ruwa, na ce ina sakin numfashi mai ɗauke da hawaye. Ni kaɗai na san abin da nake ji a zuciyata. Doctor ta ce, ruwan ɗumi za ku bata. Hanisa ta ɗiba a kofin flask ta bani. Karɓa na yi na sha kaɗan. Ajiyewa na yi sannan na sauka a hankali na nufi banɗaki. Sai yamma Nafisa ta dawo gidan nan ta ga Akif shi ɗaya a falo. Hawaye ya bushe mishi a fuska. A Akif, mama fa? Kuka yaro ya sa daga zaune yana miƙa mata hannu domin yunwa ta shi sosai, babu wanda ya bashi abin shi. Ɗaukar shi ta yi za ta nufi ɗakin Jidda. Ta ga fitowar Sa'ira. Ƙofar ta gani kulle, cikin mamaki ta ce, ke ina maman Akif? Nan yarinyar ta faɗa mata yadda aka yi. Ido ta zaro tana kallon yarinyar kafin ta yi magana wayarta ya yi ƙara.
Iya ta ce, sannan ta ɗauki kiran. Assalamu alaikum Nafisa. Cikin girmamawa Nafisa ta amsa ma iyanmu ta ce, me ke faruwa? Ummi ta kira ni, wai Hauwa'u ta nufi Kaduna. Cikin sanyin jiki Nafisa ta sanar mata komai. Salati iyanmu ta yi sannan ta ce, ya yi kyau, zai gamu da ni. Ita kuma Zainab za ta ga ƙarshen ta. Sakamakon yanzu tun a nan duniya Allah ke nunawa. Insha Allahu sai Rabbi ya saka mata. Ɗakinta ta nufa da yaron. Shayi ta haɗa mishi mai kauri ta ɗaura shi saman cinyarta kafin ta bashi ya fara ƙoƙarin karɓa. Tana sanya mishi kofi a baki da sauri ya karɓa, yana sha yana sauke ajiyan zuciya. Wani irin kuka ta sa ganin yadda yaron yake karɓan tea ɗin a yunwace. Allah sai ya saka maka. Wani irin kuka ta fashe da shi. Kallon yadda yaron yake riƙe da kofin ta yi. Wannan wani irin son zuciya ne? Yaro ƙaramin za a raba shi da uwar shi. Akif na gama sha ya sake kofin tare da ƙwala ihu yana kiran mama. Miƙewa ta yi da shi tana jijjiga shi. Jumana ce ta shigo. Momi, lafiya na ganki da Akif? Anty amarya fa? Ko ƙofar ta a kulle. Kallon yarinyar ta yi sannan ta ce, ki sa ruwan zafi ki masa wanka. Ajiye shi ta yi domin ya fara barci. Ta nufi banɗaki ta yi wanka. Zainab ce ta fito bata ga yaron ba. Riƙe ƙugu ta yi tare da ƙunduma ashar. Wani ɗan shege da shegiya ce ya ɗaga yaro a nan. Akan mutum yake da za a ɗauka? Nafisa ce ta fito daga ɗakinta, hannuwanta haɗe a baya, ta riƙe igiyan caji. Ni na ɗauke shi ko za ki dake ni ne, kamar yadda kika sa ya daki 'yar mutane. Hannun Zainab ta ɗaga da niyyar marinta, da sauri Nafisa ta riƙe hannun. Kina da tsaurin ido, ga shegen saurin hannu, yanzu ke ki kalli tsaban ido na ki ce za ki mane ni, sa'ar ki ce ni Zainaba? Zainab ta ce, ke ɗin banza ke ɗin wofi, wace ce ke da ba zan dake ki ba? Ƙafa ta sa mata ta faɗi ƙasa. Kina cika min ciki Zainaba, yau zan ci ubanki har da uwarki. Zan ga uban da ya ɗaure miki tsuliya kike zuba mulkan gidana. Dan ina miki shiru ina ƙyale ki. Zuba mata wayar ta shiga yi sosai. Zina ke ihu tana kare kanta. Miƙewa ta yi da sauri tana riƙe zaninta. Fure da ke tsaye ta sa dariya. ‘Yar banza, wallahi Nafisa baki burge ni ba, da kin fasa jikin shegiya. Zaburowa ta yi tare da riƙe wayar rigan Fure. Tare da riƙe wuyan rigan Fure. Ni kike faɗa haka? Za ki gani zan miki da abin da har ki bar duniya ba za ki manta ba. Na bar ki na yau. Ture ta yi ta faɗi. Kallon Nafisa ta yi. Kin burge tun da har kika iya duka na, amma za ki ga ladar dukan domin zan miki babban kyauta. Wani irin dariya ta sa har da hawaye tana mata kallon tsana. Kamar yadda kika zane jikina sai na addabi rayuwarki. Kamar yadda kika sa ni kuka sai na sa ki. Zan kashe ki da ranki. Zan miki da abin da kina jin kuka amma za ki kasa yin sa. Ni ce fa Zainabu. Ha ha ha. Ta ƙarasa maganar tana dariya kamar zautacciya. Bakin ce ke sheɗaniya ba ce? Insha Allahu babu abin da zan gani. Wallahi kamar yadda kike taƙama da sheɗan haka nake taƙama da Allah. Yanzun aka fara. Kada kai Zainab ta yi tare da shigewa ɗakinta. Tsaye yana dawowa ya shiga ɗakinta yana kallonta ta saka kwalli a idonta. Mu'azzam, ni Nafisa ta duka don na ce ta bani Akif har da zagin iyayena. Ni ta zane har tana iƙirarin sai ta kashe ni akan ka saki Hauwa'u Jidda. Ta ci min mutunci ni wallahi ka sake ta. Dama na ce ban zan ba ta ladar abin da ta mun. Ko ka sake ta ko na bar maka gidanka. Jiki na rawa ya ce, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi zan yi yadda kike so. Takarda ta wurga mishi, zana mata ɗaya kuma ka karɓo Akif ka kawo min. Ɗauka yayi da sauri, zama ta yi tana murmushi yana gamawa ta sa shi gaba. Zaune ta yi kan kujerar falo shi kuma yana ƙasa. Fure ya fara kira a waya sannan ya kira Nafisat. Suna ƙarasowa ya miƙa mata takarda. Me wannan? Cikin masifa ya ce, karɓa in kin buɗe kya gani. Sannan Akif ba ɗanki ba ne, ba za ki ɗauke sa ba. Na san da ke na zaɓe ta, don haka ki ajiye min ɗana. Ya ƙarasa maganar cikin tsawa. Murmushi Nafisat ta yi. Ƙwarai ba ɗana ba ne, naka ne, amma ka sani Allah yana sane, yana ji yana kuma gani. Za ka ga sakamako. Buɗe takardar na yi A razana ta kalle shi tare da kallon Zainab. Kyauta ce. Na baki, sannu a hankali zan baki ladar dukana da kika yi. Ba a taɓa taɓa ni a tashi babu.